Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi. Kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi. Ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba. Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya, sarauniya, sarauniya.
Gwamnati tana kawo muku tallafin takin zamani?
Gwamnati ba ta kawo mana tallafin takin zamani, kuma matsatsalin da muke samu, muna samu tun daga shuka. Akwai ƙwaruka da suke cinye mana iri idan mun yi shuka, wadda irin da ya samu ya fito ma baya fitowa da ƙwari, saboda wannan ƙwaruka sun yi masa nakasu tun daga ƙasa. Idan ya fito kuma, saboda rashin abubuwan hannu da za mu yi noman, ba ma samun cikakken maganin da muke yi masa feshi. Yawwa, kuma ga ƙarancin taki saboda babu kuɗi, babu kuma tallafin.
Idan kuka gama noman, sayarwa kuke ko ku ajiyewa kuke kuna ci?
E, idan muka gama noma muna ajewa muna ci. Kaɗan ne daga cikinmu waɗanda suke iya sai da kaman wake, shi ma ba don ya ishe su ba, don wata buƙata ta samu, mutum ba shi da kuɗi, kuma wannan abun bai yi yadda ake so ba saboda ƙarancin abubuwan da ike buƙata bai samu ba.
Ba ku da mai kai wa gwamnati saƙo ne, ko a'a kawai dai ba ku kai ba ne saboda ba ku da buƙata, ko dai a'a ba ku da hanyar da za ku kai ne?
E, ba mu da hanyar da za mu kai, saboda haka ba ma kai mata buƙata, saboda ba mu da wadda zai kai mana, ba mu da hanya.
To, ciyaman ɗinku da kamsilan ku ba sa kai mu kuka wajen gwamnati ne?
To ai ba a kusa da mu suke ba, tunda ka san kawan yanda abin yake, ka zaɓi mutum ina nesa da kai.
Ok, to makarantu fa? Na ga ba makarantu.
Ga makarantar mu can, wannan iskar da aka yi ta yaye ta ma, har yanzu ba abin da muka samu a kanta.
Idan rashin lafiya ya tashi, ya kuke?
Daga nan in rashin lafiya ya tashi, sai dai mu samu a daidaita sahu ko kuma wata gwab a iba a tafi Gezawa, ko kuma a tafi asibitin Mariri, ko kuma asibitin Yan Kaba.
Idan da irin tsakar daren nan hakan ta faru fa?
Dole sai dai a yi haƙuri sai an samu wannan mota an zo, idan da yawan rai a ɗora, in babu yawan rai kan aje asibitin ma ya zama an mutu.
Mun sha wahala ba kwalta da sauransu, shi kuma ya kuke?
Dole haka na muke ta faman, idan za mu tafiya mun ta shan wahala kenan, domin ba mu da hanya ɗin. Idan aka yi ruwa ma, mutum sai ya zama cewar kamar ma ya kwana a wani garin saboda wahalar zuwa gida.
To baba, tun da ba ku amfanin zaɓe, me amfanin yin sa a gare ku?
To ai ka san watan shi zaɓe kullum sa rai kake yi za ka zaɓi wanda zai ma adalci, kuma kowanne aka zaɓa sai ya zama an kwata gidan jiya ne. Har yanzu ba mu sami mun cimma nasara ga wadda yake ya yi mana adalci, ya yi mana irin waɗannan abubuwa ko ɗaya daga ciki ba, domin ba mu taɓa cewa sai an yi mana ɗin sannan mai zaɓe ba. Sai dai a yi alkawari cewar idan na ci, in Allah ya da idan na haye zan muku kaza, in muku kaza ɗin da kuke buƙata. Idan kuma haye ɗin shi kenan mun rasa shi, in ma mun je mun kai kuka ba za mu same shi cewar imana ba. Kafin mu samu kansalan ma isa damu da shi ciyaman aiki ne. Shi kansa kansalan ma idan an je salamu alaikum sai ya ki fitowa, ko kuma an fito sai a ce wallahi lokaci kaza ya kure, ana tsarman mu kaza kaza kaza, shikenan ba za a.
Ya rikicin zaɓe a area ku, yankin nan ƙauye, kuna samun sa?
Mu a nan ba ma ba rikicin zaɓe. Zaɓe lafiya muke yin zaɓe kamar yadda ya kamata, kuma akwatunan namu ana samun guri'u kamar yadda ya kamata.
Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi. Kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi. Ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba. Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya.
Sarauniya, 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 sarauniya,